Assalamu alaikum. Idan na zo cikin mutane sai in ga ana guduna ko kuma in ga ana jajja da baya. Ba inda abin yake damuna malam sai na zo cikin sahun sallah, gurin ibada, wajen bautar Allah. Amma sai in ga na kusa da ni, na haguna da damana, suna kakkau da kansu ko suna kakkau da hancinsu. Idan aka ce Allahu Akbar, na buɗe baki na ce Allahu Akbar, sai in ga mutum ya toshe hancin shi. Malam, matsala ita ce kuma sai ni da iyalina. A duk lokacin da na zo ma iyalina muna tare, sai in ga tana kau da kai, tana ɗaɗɗauke kanta. Kawai ni mijinta ne, babu yadda ta iya. Haka nan take haƙuri ta rungumi ƙaddara. Wannan shi ake kira da matsala ta warin baki. Warin baki kala-kala ne. Akwai warin baki na amosani wanda iyakacin shi cikin haƙora da dadashi da harshe. Akwai kuma warin baki wanda yake fitowa daga cikin tumbi. To wannan maganin da zan ba da zai yi amfani ne ga wanda yake da matsala ta warin baki wanda yake fitowa daga cikin tumbi. Na ga tambayoyinku kuma na ga irin abubuwan da kuka faɗa, shi ya sa muke ƙara sabunta bidiyoyinmu. Duk mutumin da yake da wannan matsala ta warin baki wadda take cikin tumbi, za ka ji ya ce maka ba irin makilin ɗin da bai amfani da shi ba. Babu wani asuwaki da ake siyarwa a China ko a cikin birnin Madina wanda bai siyo ya yi amfani da shi ba. Duk wani mai ko wani minti ko wani sweet da yake sa ƙamshin baki, ba irin wanda bai amfani da shi ba, amma wannan warin bakin ya ƙi tafiya. Ɗan uwa, kar ka wahal da kanka. Matsala ce wadda take fitowa daga cikin tumbinka. Kuma wannan magani na sha ya kamata ka yi, ba na baki ba, tunda matsalar ba a baki take ba. A wancan karan na faɗa muku abubuwan da za ku yi amfani da shi, yanzu ma zan maimaita tunda tambayoyin sun taru. Ga duk wanda yake da wannan matsala ta warin baki wadda take fitowa daga cikin tumbi, ga abin da za ka yi amfani da shi. Wannan abin da na sa a gaba wanda kuke kallo, cucumber, ita za ka samu. Idan babba ce to za a raba ta biyu, ba a ferewa, ba a cire 'ya'yan, ba a cire ƙwallon. Yadda ka ganta haka ɗin nan haka za a wanke ta, a tsaftace ta. In babba ce na faɗa, sai a raba biyu, sai a yayyanka ta, a yayyanka ta, a yayyanka ta. Idan akwai blender sai a markaɗa ta. Idan ba ki da blender sai ki jajjaga ta. Ba a sa ruwa, ba a sa komai. Idan kin jajjaga ta ko ka jajjaga ta, sai ka kwashe. Za ka iya samun zuma mai kyau, cokali ɗaya babba, sai ka zuba. Yaushe ake amfani da shi? Da daddare ne ko da rana? Kuma sai an ci abinci ake sha ko kafin a ci abinci? Wannan yana da muhimmanci, shine kafin ka ci komai da safe, kafin ka ci komai, kafin komai ka ci shi da safe, ko ruwa ba a so ka sha. Za ka ɗauko wannan markaɗaɗɗiyar kokwamba sai ka sha, sai ki sha. Suka ce insha Allahu rabbi duk inda aka yi wata guda, kwana 30 kana wannan, za ka yi addu'a kuma za ka ji kaso, wato kaso 60 insha Allahu sai kaso 40 sun tafi, ko da bai tafi gaba ɗaya. Kuma ba shi yake nuna cewa wai idan ba a ji ya daina a dakata ba. An ɗauki wata ɗayan ne saboda shi ne matuƙa gaya na kaiwa ga warakar ɗan adam a abin da ya shafi cututtuka. Wasu sai an kai wata 2, wasu wata 3, ya danganta ga yanayin jikinka, jikinki, jikinku yake. Muna fata Allah subhanahu wata'ala duk mai irin wannan cuta Allah ka warkar da shi, kuma Allah ya karɓa mana. Idan kin gwada, ka gwada yayi, sanar da al'umma annabi duk inda suke su ma su gwada a duniya, kai sharing ɗin bidiyon nan ya shiga ko ina domin kai ma ka samu naka ladan. Allah ka sa mu yi komai domin ka. Ma'assalam.